Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Fatima Ali Nuhu kenan, wacce dai yanzu haka take murnar kammala karatunta na secondary school, wato a lokacin da take nuna farin cikinta, yayin da kuma da yawa daga cikin abokanan sana'ar mahaifinta suka taya ta farin ciki. Kazalika shi kansa mahaifinta ya nuna yadda yake alfahari da 'yar tasa a wani rubutu da ya wallafa, sannan kuma ɗiyar ita ma ta yi godiya a bisa alfahari da mahaifinta ake da ita. Kazalika babar ƙaninta ba shi ma Ahmad, wato Ali Nuhu, da shi ma ya wallafa rubutu yana jinjinawa yayar tasa, yana mata kuma fatan alkhairi kamar yadda mutane da yawa suka gani. Tun daga wannan lokacin kawo yanzu za ku gani cewa hotunan baiwar Allah ko kuma Fatima Ali Nuhu ake ta faman wallafawa kamar dai yadda kowa ke gani. Idan dai jama'a suna tafe da mu ko kuma suna biye da mu, musamman a shafin nan namu na Taskar Al'umma ko kuma na Taskar wato Online TV, za ku ga cewa ita dai wato Fatima Ali Nuhu yarinya ce wacce sana'ar mahaifinta shine shirya fina-finai da kuma ba da umarni, amma ita bata zaɓi ta yi fim ba. Abin da ta zaɓa shine fashion design, wato tsare-tsare ko kuma fitar da taswirar kayayyaki, wanda hakan shine abin da ita ta zaɓa wa kanta. Ba ta da buri ko kuma jin aranta tana sha'awar wato ta fito a cikin wasa. Kamar yadda al'umma suke ta faman suka, suke ta faman faɗin wasu maganganu cewa Ali Nuhu lokaci yayi da ya kamata a ce ya sako ɗiyar tashi a cikin fina-finai. Wasu suke ba da misali kamar yadda ya hanyar shigo da Maryam Yahaya tana da ƙananan shekaru da irin su Nafisa har su Rahama Sadau, to fa ita ma ta kai munzali Fatima Ali domin ta fara taka rawa a masana'antar shirya fina-finai. Idan kuma Ali Nuhun bai yi hakan ba, to tabbas wannan yana nuna cewa ba alheri yake sa yaran a ciki ba. To kuma dai abin da mutane ba sa uzuri ko kuma ba sa dubawa shine mutum shi yake da ra'ayi, balle yaro na yanzu ko kuma ɗa na yanzu. Duk abin da yaro yake so ba mai iya taka masa birki idan dai ba har abin ya karya wasu ƙa'idoji na addini ko kuma al'ada kai tsaye ba. Don haka Fatima Ali Nuhu tabbas da ta nuna tana sha'awar acting kamar yadda shawaran matan suke buƙata, to ba makawa Ali Nuhu ba zai hana ta ba. Amma tunda ta nuna ga abin da take so, shi mahaifi ne da yake yunƙurin ya gina mafarkan 'ya'yansa. Misali da za ku duba a nan shine shi kansa ɗa a gurinsa, wato Ahmad Ali Nuhu, ya nuna yana son wasan ƙwallo bayan ya fara fitowa a cikin fina-finai. Haka zalika Ali Nuhu ya yi ƙoƙarin tura shi ƙasar waje.
Kin sami girma. Habun birgewa Bintu, kikan yi shiru lokacin husuma, ba kya furici da kashi yasa da kin yi ake fahimta. Kama kai ba ji da kai ne ba, masoyiya na goyi baya. Mutunci kai kake sai wa kanka, gaskiya babu ƙarya. Hakan yasa na zaɓe ki, zuciyoyin mu mu kai musaya. Na kan na kwarjini na kikin gama yi tauraruwa ta. Na kan so in tarabar jikinki saboda kina da ƙamshi. Sautin muryar kin an ji za a yaba ta, tana da taushi. Na damu da cin abinci ki, bacci na ki gami da tashi. Abin da yake cikin rai na ban furta ba, sarauniya ta. Na kasa fasalta kyawun ki, in zan fara sai in kasa. Tsayuwar goshin ki ke sa in gano baki da wata makusa. Kallon labbanki har ma idanuwa ba sa mini ginsa. Ko da ba kulliya kinki ya kai baki na ya furta. Abin daɗi cikin rai na kin ce min na zama sarki. In daɗi da hakan kina so mu jera tare, kikan ji shauƙi. Ki ɗauki kula da ni gunki ya zamto miki wajibinki. Me zan yi da za na saka wa mai sona Fatima Binta? Ba zan tuya manci da albasa ba da akwai dalili. Akwai ilimi a gumbinta, na san kun gano misali.
Tana aiki da shi ga ibada ga kyawu na hali, tausayinki na sama auni hakan yasa kika ba surata. Wasu na ga suna soyayya ne don abin duniya tsakani. Ke kuma halinki ko ban da shi kina iya tausasa ne. So don Allah tsakaninmu na san shi ke kau da rauni. Ko mun yi faɗa mu kan shirya kan mai da kanmu habibiyata. Buɗe hannu mu gode wa Rabbi saboda yana da girma. Cikin girma da baiwarsa ne muka zama cikin salama. Mi salati mai yawa kar mu zauna a gwara mu ba da himma. Allah zai ba mu lada, za mu rabauta dukan mu kwata.